Wato a cikin bidiyon namu na yau zan koya ma yadda za ka dinga gane link na gwamnati da link na hackers. Wato za ka ga an turo ma link ne a ce wai wani shugaban ƙasa yana ba da tallafi ko wani kamfani za su ba da kyauta kamar irin na New Year, na Christmas, na Sallah da dai sauransu. Za ka ga an tura ma link a WhatsApp, wai sai a ce ma wannan link ɗin in ka shiga za ka samu kuɗi kaza ko za a baka kyautan data. Wato a yau zan nuna ma yadda za ka bambance link na gwamnati da link na ɓarayi, wato hackers kenan. Ka san link ɗin gwamnati shine wanda in ka shiga ka cika ka san gwamnati kai ma apply ɗin abu. Na hackers kuma da wannan link ɗin ne za su samu dama su samu duk wani access da ya shafi wayanka zuwa wani account naka, su samu su yi ma hacking. Ku bi mu a cikin bidiyon nan domin zan koya ma yadda za ka bambance link na government da link na scammers, wato hackers kenan. Wato shi link na gwamnati, kamar yadda kake gani a kan screen, link na gwamnati a ko meye za ka ga ƙarshen shi an sa .gov.ng. To in ka ga duk inda ka ga .government.ng ɗin nan, to link na gwamnati ne. Amma duk wani link da ka ga ya ƙare ƙarshen shi da wani shirme haka, na wani ne ba na gwamnati ba. To da haka ne za ka ga wani ya ce ya applying soja su kaza bai samu ba, ya applying immigration, ya applying kaza. Wani yana zuwa ya applying ne a link ɗin da ba na gwamnati ba. Shi yasa amma idan ka guji wannan ka dinga applying a link na gwamnati, insha Allahu za ka samu. A kiyaye, mun gode.